Shi yasa kullum nake faɗa, nake cewa ban ga dalili ba. Yanzu kwanan nan ake magana an ce wani mawaƙi ya siyo wata mota, ana maganan cewa kuɗinta miliyan kaza ne. Yanzu wannan mawaƙin fa da isiyo mota, na rantse da Allah, tun da nake ni dai ban taɓa jin haushi ba saboda ya samu wani abu na ci gaba, saboda ko ba komai ka san akwai al'ummar da suke amfanuwa da abin da yake samu. Haka ne ko ba haka ba ne? To yanzu ya za a yi a ce mawaƙi ya samu wani abu na duniya, ban kwanta da damuwa a raina ba saboda ya samu, sai a ce wai malamin addini shi zai samu wani abu na duniya, abin da Allah ke ba mutumin kirki da mutumin banza, sai kuma in zo in kwanta in kasa bacci saboda shi, saboda lalacewar zuciya. To yanzu duk matsiyatan da ke zagin malaman addini tun Najeriya, wani malami ne ke da mota ta miliyan 800? Saboda haka duk bakin cikin wasu akan malamai ne. Yasa na ce kawai in za mu haɗu da kai a karatu a haɗu. Yawa, in ka gitta min ba daidai ba, in sa a raba ka biyu kada shi kenan, dan ba ajiye ni kai ba. Dan wani ganin yake ma fa ya zama ya saurari karatunka kaman alfarma ba. Kakka saurara mana. Ni abin da an je lahira Allah zai tambaye ni, na faɗa, eh, na gama. Kai kuma za a tambaye ka, ka ji ko baka ji ba, ya rage naka. Ba shi kenan ba. Sai malamai suka dawo suka je suka shiga abin da bai kamata su shiga ba. Aka dawo ana ta tallan sana'a, wane ya ce yana da business kaza. Ina ruwana in ina da mata huɗu a gida da 'ya'yana? Asali dole ne sai ka san mata na nawa, 'ya'yana nawa? Abin da za mu yi kawai mu haɗu da kai a karatu. To yadda bai zama dole gare ka ba ka san 'ya'yana nawa, mata na nawa, haka ya zama dole gare ka sai ka san da me da me nake na business. Zaman ka ma nake yi kenan, kai ka ajiye ni. Eh, saboda haka wannan shine abin da ke faruwa. Ganan musabaka da ka faɗa wannan, insha Allah muna roƙon Allah ya nuna mana lokacin, Allah kuma ya ainihin wato da nufi. Abu na uku, maganan da ɗan uwa ya faɗa cewa wato wani ya siyo mota kwanan nan wajen miliyan 800, to shi kuma gwani zai kashe kuɗi akan abin da ya shafi harkar Alƙur'ani. Wani lokaci yanzu kaga maganar da aka ɗauko can kwanaki za a yi gasar Ƙur'ani, aka tashi aka yi ta hayaniya a ƙasan nan. Ni na faɗa ana cewa za a kashe kuɗin ƙasa. Inda da gaske ma a ce za a ba makaranta Ƙur'anin kuɗin, wallahi ni na goyon bayan a ba su. A yanzu fa mawaƙi ne ake maganan wannan motar, ya siyo mota ta wajen miliyan 800. Duk Najeriya faɗa min wani malamin addini ne yake da mota kwaɗe miliyan 800? Amma bai damu mutane ba. So in ka fahimci wasu damuwarsu tsakaninsu da malaman addini, hatta hassada akwai, har hassada akwai ta shiga ciki. Yanzu wani ne fa ya zo ya rubuta littafinsa na tarihi, aka je aka kaddamar a Legas. Shi ba Ƙur'ani ba, shi ba littafin hadisi ba, shi ba littafin tafsiri ba, shi ba littafin fiqh ba, amma kuɗin da aka ce an tara na launching a wajen wannan ƙaddamar da littafin, duk duniyar Najeriya babu wata organization da take da wannan kuɗin don yi ma addini hidima da aka tara wajen ƙaddamar da wannan littafin lokacin da babu. Amma tara wannan kuɗin ga littafin tarihin wani bai zama matsala ba. Da wani malamin addini ne aka ce a zo a yi gudunmawa a tara kuɗi don aikin addini, to da abin ya zama wa matsala. Duk maganganun da baka yi tsammani na banza ba sai ka ji daga bakin ainihin wato mutane. So saboda haka kuma, kamar yadda ka sani gwani, muna kira zuwa ga ire-irenku da kuke da alaƙa da addini kuma kuka shigo harkar siyasa, lallai mutane su shigo, ba ma goyon bayan jan bayan ku. Wa inna ma kawai ina da wasu maganganu da suka shafe ni ni da kai, saboda akwai abin da matsayinka na jagora shugaba ko na fahimci ba daidai ba ne, akwai abin da zan iya faɗa maka ni da kai in akwai maslaha, akwai abin da zan iya faɗa a gaban jama'a in akwai wani saƙo da nake so su koya daga wannan saƙon, saboda dole sai mun bambanta tsakanin nasiha da cin mutunci. To galibin abin da ake wa shugabannin mu cin mutuncin su ake yi.
ba nasiha ba, sannan sai a ce an musu ainihin wato wa'azi. Masu magana cewa malamai kar su shiga siyasa, akwai tambayoyin da na shayi a baya har yanzu ba a ban amsa ba. Idan an ce masu addini ko malamai kar su shiga siyasa, shin wani addini suke magana? Addinin Musulunci ko addinin da ba na Musulunci ba? Idan addinin Musulunci ne, shine ita kanta kalmar siyasa ɗin asali ba ma yare ba ne na kowa, yare ne na addini. Shi yasa ya zamanto siyasar ta kasu gida biyu, kamar yadda zaka iya cewa kowane irin abu akwai mai kyau da kuma kishiyar mara kyau ɗin. So sannan in ana nufin malaman da ba na addini, malaman addini, to ya aka yi wani ɓangare na wani addini ya halatta su su shiga? Tunda a siyasar da ta wuce a baya, mutum na biyu a Najeriya shine wanda yake malamin wani addini. Amma za ka ga yadda aka damu da ku a ɓangaren Musulmi kun shiga harkar siyasa, ba a damu da wancan ba a wancan ɓangaren ya shigo me. So masu maganar malaman addini, ba mu san addinin da ya halatta mu wa'incan ba, ko kuma ya yi me ya haramta muku. Da haka yanzu wani baƙin cikinsa, dan menene gwani zai zo ga Ƙur'ani, ga Turanci, sannan ga kaza ga kaza? Ai tun da dai kai ka alakanta kanka da addini, to ya kamata ka jira sai amma ne, ba wai kai ba. Wannan fa shine tunanin wasu ba. To kuma gaskiyar magana, to algata malam, tunda mun riga mun gano yadda harkar nan take, ai haka za a ci gaba bala'i, za a ci gaba da bala'i. Ka gani? Saboda haka duk wanda kaga suna wannan zage-zagen da rashin mutunci da yin hujumi ga masu addini da sunan siyasa, abin da suke so shine su firgita ku, su tsorata ku, ku ja baya, ku yadda wannan harka fa ba ta mutunci ba ce, ta marasa mutunci ce, uban mu su ci gaba da yi. Domin kuma muna faɗa musu uban kuturu ya kaɗan. Yawwa. Saboda haka tun da dai ƴan ƙasa ne su, da Allah da Annabi ba su haramta ba, dokar ƙasa ba ta haramta ba. Yanzu Allah ya taimaki gwani. Idan mutanen unguwan nan na fito na ce ku zaɓuwa ne, ai dalilin zaɓen ba suna jiran sai an je lahira ba ne Allah ya ba su lada, tun daga duniya suke son sakamakon. In suna buƙatar titi a zo a yi, in suna buƙatar ruwa a zo a yi. To su da suka yi zaɓen suke jiran sakamako tun daga duniya, wane dalili ne ya sa su ya halatta su yi zaɓe su samu sakamako tun daga duniya, ni in ce a zaɓi wani, amma ba ni da damar in ɗauki matsalar addini ko ta mutane in ce in je in kai mai in ce kara in je in kai mai in ce shi yayi? Kaga ba wannan dalilin. In dai zan ce a yi zaɓe, ko kuna jiran sakamako, to in zan ce a zaɓi wani, ni kuma ba zan iya ɗaukan matsalar addini in kai ma in ce, to me amfanin cewa a zaɓe shi? Ai bai da kowane irin amfani. So gaskiya a gwani, mun san irin ƙalubalen da ake fuskanta inda kake, saboda gurare sun sha bamban. So a yi haƙuri a ƙara jajircewa. Akwai abubuwan da in ba ku kuka tsaya kuka jagoranci yadda za a gyara ba saboda 'yan baya, babu ranar da gyaran zai yi. Fatan da nake, mutanen da suke rayuwa a yankinka, al'ummar Musulmi, su fahimci suna da ƙalubale na cewa mu bambanta matsala ta cikin gida da ta waje. Abin da nake nufi, dukkan ɓangarorin masu addini a irin wannan guraren, kullum ina faɗa, mutum dan yana musulmi ya samu dama ta shugabanci ba shi ke nuna cewa Allah ya ba shi lasisi ba yi amfani da damar ya cutar da wadda ba addininsa ɗaya ba. An kori Annabi a garin Makka, ya dawo zai shiga Makka, amma Allah ya ce wala yajrimannakum shan'anu qawmin an saddukum anil masjidil harami an ta'tadu. Kaga su dan sun ki bin dokar Allah, wannan ba zai zama dalili ba ku ce ku ba za ku bi me ba, ba za ku bi dokar Allah ba. Saƙona zuwa ga mutanen Jos inda ka fito, su fahimci akwai matsala ta cikin gida. Abin da ke faruwa tsakaninmu a matsayinmu na wanda muka jingina kanmu zuwa ga Musulunci, duk inda wasu al'umma ke rigima da mu, in dai saboda addini suke rigima da mu, to su gane cewa ba za fa su ware wani ba su ƙyale wani in dai saboda addini ne. Kusan da duk irin wannan matsalar ta taso, dan Allah mu yi haƙuri mu ajiye rigimar mu ta cikin gida, mu tunkari abin da ya taso daga waje. In mun kai ƙarshen sa, in za a dawo a ci gaba da rigimar cikin gida ne, to a dawo.
Sai a ɗora daga inda aka yi mai. Kaman gida ne yake da mata guda huɗu, akwai 'yan uba. Duk gidan da yake da mata guda huɗu, da wuya ka rasa rigima a cikin gidan. Amma masu hankali, wanda ya taso musu da rigimar da yana iya murƙushe su, ya murƙushe babansu, kaga ba za su zira mu wani daga waje ido ba ya taso da rigima suna kallon shi, za su ci gaba da rigimar cikin gida. Sanda wani maki ya taso daga waje wanda duk su dukan gamawa zai yi da su, to ajiye rigimar cikin gida suke cikin karuwancin. In sun gama, in ya so rigimar su ta cikin gida, wannan tasu ce, su ta shafa sada. Amma babu hankali a ciki, saboda wani yana rigima, babu hankali a ciki, su zo su ajiye rigimar waje su dawo cikin gida ga wanda kuma dukkansu in ya samu sa'a ƙarshe zai yi mai ƙarshe zai kai su. Saboda haka gwani, muna godiya gaskiya. Allah subhanahu wata'ala ya saka da alkhairi yadda kuka yi takanas ta Jos kuka zo nan, dan ba za mu ce takanas ta Kano ba. To muna roƙon Allah ta'ala, gwani, Allah ya mai da ku lafiya, kuma dukkan manufofinka na alkhairi da ka sa a rayuwa, Allah ta'ala ya taimake ka wajen tabbatar da waɗannan ainihin wato manufofi. Kuma maganan kujera, muna roƙon Allah lokaci in yayi a sake dawowa da izinin Allah, za mu sake kiraye-kiraye. Duk wanda yake da gudunmuwar da zai bayar a cikin gida da kuma waje ya tashi ya bayar, dan a ga cewa an kai ga abin da ya dace gare shi da ikon Allah. Muna godiya gwani mara adadi da kai da jama'a ka. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya muku arzikin komawa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.